Assalamu alaikum jama'a. Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake saduwa da ku a labarun sashen Hausa na ƙarshen mako daga nan Almansur TV. Idan yanzu ne kuka fara kallon mu, ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin rinka samun sabbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Sunana Lismat Zabairu, nake farin cikin gabatar muku da labarun na sashen Hausa. To, da farko ga muhimman kanun su. Ganin kwanaki kaɗan suka rage a yi babbar sallah, muna tafi da yadda wani ɗan kasuwa ya yi wa al'ummar musulmi tanadin kaya a babban birnin Yamai. Ɗaliban makarantun kiwon lafiya na IPSP Niger na ci gaba da shirye-shiryen zana jarabawa a azuzuwa na gaba. Za mu ji yadda makarantun koyon tuƙi suke gudanar da aikinsu a yayin da birnin Yamai ke daɗa bunƙasa a fannin ababen hawa.
Mu ne ke da sarushen aikin kuɗi mai girma a cikin Nijar.
Kamfanin Al'iza Transfer ne suka ɗauki nauyin kawo muku labarin sashen Hausa na wannan makon. To madalla, ga labarun ɗaya bayan ɗaya. Domin kawo ma al'ummar musulmi sauƙin samun kaya masu inganci albarkacin babbar sallah da ake shirin yi, ɗaya daga cikin 'yan kasuwa da za a iya kira sana'a goma ko kuma Taluwali na ma jama'a albishir a hirar shi da Almansur TV. Abokin aikinmu na Almansur TV da ke babban birnin Yamai da ake kira Girambe ya hira da Taluwali.
Masu kallonmu da sauraronmu, barkanku da yau, barkanku da sake saduwa da mu a tashar Almansur TV, wanda ta yi tattaki ta zo a kamfanin Cali Wali, saboda masaniya na cewa nan da ɗan lokaci kaɗan za a yi sallar layya. Shi kuma Cali Wali mutum ne wanda yake ba da gudunmuwarsa a cikin al'umma ta ɓangaren saye da sayarwa, kawo musu kayayyaki ingantattu masu sauƙi da rangwame da nasiha. Wannan ya sa muka zo a wurinsa don mu ji ta bakinsa. Ga mu tare da Cali Wali.
Assalamu alaikum jama'a duka gaba ɗai. Ina muku godiya kuma ina murna da ganin mun yi kusan gani sallar layya da za a yi nan da 'yan kwanaki kaɗan, wanda abin murna ne ga dukkan musulmin duniya. Allah ya kai mu lokacin kuma ya sa a yi shi cikin fara'a kuma ya maimaita muna. Saboda haka muna nan kamar yadda aka saba. Ɓangaren tuhahi da takalma mun yi tanadi. Kenan lallai ba zan tsaya zanen komi da komi ba, amma ɓangaren tuhahi da takalma mun yi tanadi, kuma ba mu tsaya ga nan kaɗai ba, saboda abinci ma muna ɗan taɓawa iri-iri shi ma. To, har da kayan ƙamshi su ma dai da kayan kwalliya tare da tuhahi suke. A ɓangaren tuhahi, kamar yadda aka sani, komi da ruwanmu ne. Kenan sauran su wa'anga su da 'yan jarida su da ke idon duniya, su za su yi muku bayanin mi da mi suka gani. Idan kuka ga abin zai gyara ku, su za su gaya muku kuma yadda za ku yi ku gane ne. Gani na bai da wuya ko ga mai rarrahe.
Cali Wali, mun san dai a nan ana sai da kayayyaki daban-daban. Mutane suna cewa ana ake sayan TC wanda ake yin hijabi kuma mace ta saye kuma a ɗinka mata. Me gaskiyan magana? An ce kuma kana da wata shadda da aka ce ma Kingitin, nan ake samun ta don mutane su samu kayan sallah. Sannan kuma ana kwatanta akwai ku da mantala original wadda take tana da garanti duka a nan. Sannan akwai kayan 'yan makaranta a wani lokaci da kuke kawowa idan lokacin makaranta ya tashi, kowa zo nan zai samu rabonsa duk iya karamcin kuɗinsa. Cali Wali, me ya gaskiyar magana?
Wannan magana yadda kaji aka faɗe shi haka yake, babu abun da ya ragu sai dai ya ƙaru. Ita saboda in ka ji magana a gari sosai, ka ji ta wurin wannan, ka ji ta wurin wannan, kenan gaskiya ce, ƙarya ba ta yin haka. Sabon kayan da mutane ba su da sanin shi ba sosai shine King Team da Matela. To, tunda na zana tuhahi, kenan King Team yana daga cikin tuhahi. Kenan in Matela ne kuma nan waje in kuka diba akwai su.
Kuma saura na cikin gida. In ka zo, in kana so daga waje sai ka saye, in kana so cikin sai ka shiga cikin gida ka zaɓa ka saye. Saboda mun yi program na kawo iri-iri, har da gadaje suna nan tahe ba tare da jima ba, insha Allahu za su iso su ba kala-kala da farashinsu mai rahusa.
Kai abokin al'umma ne, kana kawo kaya don su zo su sayi, wani sako gare ka a wurinsu a yanzu?
Sakona ta godiya ce kawai, saboda duk abin da ɗan kasuwa ke son al'umma su yi mishi ni sun yi min. Ni godiya kawai nake musu. A bacin abin tsakaninmu da su sai godiya. Duk abin da ɗan kasuwa ga su al'umma sun yi mini shi.
Kamar yadda suka saba a kowace shekara, makarantun kiwon lafiya na shirye-shiryen yi wa ɗalibai jarabawa da za ta ba su damar wucewa azuzuwa na gaba don ci gaba da karantar ilimin lafiyar ɗan adam domin samun ingantattun likitoci. Domin sanin inda aka kwana game da wannan jarabawa, Almansur TV sun yi tattaki birnin Yamai domin yin hira da Abdullahi Sanda Maiga, Darakta Janaral na IPSP, makarantar kiwon lafiya mai zaman kanta ta farko a Nijar.
Kun san jarabawan nan tun 2011 aka fara ta, 2011 aka fara ta, har yanzu ana yi. Kuma ƙasashen da ke mu su ma sun ga wannan, suna so su koya. Jarabawan da za mu yi a wanga shekara za a yi ta a watan September. Kuma muna nan muna shirye-shirye, parce que yara il faut que su kare karatunsu, il faut que su kare stage ɗinsu. In sun kare kuma za mu yi musu deliberation, parce que mu wajenmu nan IPSP ba don kana troisième année ba za ka kai examen. Non, non. In kana première année ya kamata ka samu ka yi aikin da ya kamata don ka je shekara ta biyu. In kana ta shekara ta biyu, il faut ka samu aikin da ya kamata ya barka ka je shekara ta uku. In kana shekara ta uku kuma, ba dan kana shekara ta uku ba za ka je tun da aka sa sunanka, in kana so ka zo, in ka ba ka zo ka zo, sai a kai sunanka wajen jaraba. Mu ba haka nan. Sai aikinka da kai cikin shekara ya baka izini ka je. Kenan sai mun yi deliberation na troisième année. In mun kare deliberation na troisième année, sannan zan mu yi examen blanc. Examen blanc din kuma za mu sa su cikin situation wanda za su iske wajen examen. Kama in kun sun je wajen examen biyu ne, examen écrit da examen pratique. Muna yin écrit ɗin nan kaman wanda ya huce biyar, shidda ko bakwai, parce que mu duk semaine guda muna yin examen blanc guda, duk semaine guda muna yin examen guda har wajen examen. A ƙarshe sai mu yi organiser examen pratique kuma, examen blanc pratique, don mu kai yara a wajen likitoci su yi examen. Abun da za a tambaye su kamar irin shi zan mu guda musu, ka abun ya musu kamar surprise, ba su gane ba. Bala in sun saba, parce que wayansu kaga in sun je wajen examen, in ba ta saba yin examen blanc ɗin ba, ko in sun ga mutane na dibin su, ko in sun zo gaba ga babban mutum wanda zai musu jarraba, sai su ji tsoro. Don shi muke sa su cikin situation din don ka su ji tsoro. Examen ne wanda abun da ka taba yi a wajen likita shine kuma za a tambayan ka wajen. Ba a iya tambayan ka abin da ba koyi lakwal. Bon, jarraba abu ne mai kyau, parce que zai sa diplôme din da za a ba yara ya yi karhi, puisque ba lakwaloli suke ba diplôme din ba, gwamnati zai ba diplôme. Minista mai kula da kiwon lahiya da mutanen shi su za su yi jaraban, su za su yi corriger, su za su kawo takarda a ce wanga da wanga da wanga da ya kamata su zan likita, amma wanga da wanga da wanga bai kamata ba, ba su yi aikin da aka tambaye su ba. Kenan mu wajen mu abu ne mai kyau wanda ya kamata a kama shi da karhi ka a saki, parce que mun san akwai wasu cikin mu wanda ba su so gwamnati ta diba wannan. In gwamnati bai diba ba, masu lakwaloli sai su fara ba da diplôme a wanda bai kamata ba. Wannan kuma bai sa mu je gaba, parce que yanzu ni kwatamce a kaina nake di a hakan, na yi rashin lahiya, na ji likita, est-ce que zan nema waɗanda suke iya ko ni in samu dai lahiya? Kenan na je na hwadi cikin hannu Wanda bata iya ba kuma aka bata takarda, ba sai ta kashe ni ba. To ni kun ban yi shirya tahiya ba yanzu yanzu. Don kun gani, ya kamata mu ma mu yi hattara da abin da muke gayi, mu dibi abin da muke gayi. In ba haka nan ba, in mutane sun bi aiki, in sun bi harkan kuɗi, su ɗauko kuɗi su ba yara diploma wanda bai kamata ba, wannan kuma asara zai samu mu duka.
Kamar sauran biranen ƙasashen Afirka masu tasowa, birnin Yamai na cikin manyan birane da ke bunƙasa a fannin zirga-zirga da ababen hawa. Yawan ababen hawa na haifar da hatsira idan matuƙa ba su san ƙa'idar tuƙi ba. Hakan yasa Almansur TV kai ziyara wurin masu koya tuƙi da ba da lasisin tuƙa mota da ta share tsawon shekara 17 tana wannan aiki a birnin Yamai. Ga hirarsu da Maimuna Ibrahim.
Shi tuƙin mota da ake yin shi, akwai ƙa'idodi da ya kamata a ce mutum ya sani kamin ka shiga tuƙin mota. To, paske babban matsalar da adda yanzu, mutane suna tuƙin mota ko moto ba su san ƙa'idodi ba, inda ake samun matsaloli da yawa bisa hanya, inda ake samun hatsari da yawa bisa hanya, inda ake ganin mutane da yawa suna rasa kansu, tunda yau kowa sanin kowa ne, babu wata cuta da ta kai tana halaka mutane kamar hatsari na mota ko na moto. To, yawanci rashin mutane ba su fahimci dokoki na hanya ba, gaskiya duk shi na kawo waɗannan matsaloli. Kenan mu gurin mu mutane kamin a karɓi wannan lasin ko kamin a shiga wannan tuƙin mota ko moto, a zo a karanci dokoki na hanya, a koyi tuƙin mota na hanya saboda kiyaye hatsari. Tunda muna gani ga sunan masu tuƙin motuna ko moto, wani ba su san doka ba. Akwai wanda ma idan zai wuce mota bai san ta wace hanya yake shiga ba, ta wani hannu yake shiga, dama shi ke shiga, hagun shi ke shiga, saboda rashin sanin doka, tunda shi a ganin shi na ɗaya ne. To kun ga waɗannan abubuwa suna kawo matsala ƙwarai. To idan kuma aka yi hatsari, ita dai shi dai rai guda ne. Sun san an ko da ke an ce kwana ƙari ake, rai guda ne, don ya kamata a kiyaye. Ko idan ka yi hatsari, kai ne mai gida, sai ka ɗauki ke ɗaukar nauyin iyalinka, ka tai kai hatsari, dama aikin ka tuƙin mota ne, ko da shi ka tai ka kai shiga cikin wani hatsari, ka zo ka rasa idanunka ko ƙafarka ko hannunka, ka ga wannan babu aiki. Mutum ya shiga cikin matsala kuma ya sa iyalin shi cikin matsala. Don duk muna dai muna fatan mutane su zo su yi saboda duk kiyaye irin waɗanga abubuwa na rayuwa, saboda gaskiya shi hatsari Allah ke kawo shi, amma mutane ya kamata a kiyaye kuma a san doka. Muna ci gaba da aiki, kuma muna son mu ci gaba da hulɗa ta ƙwarai da jama'a insha Allah, kamar yadda muka saba. Lalle ita ya harka ta duniya, lalle mu aiki wanga da muka yi yau, kamar nan mu namu wani aiki, alhamdulillah, wato kullum buɗa yau, kamar tun a ne shekara tun 2005 muka buɗa. Donc 2005 zuwa yanzu yawa shekara 17 muna yi. To kenan bayan shekara 17 an tuka muna nan muna ƙoƙari, kuma muna ci gaba da ƙoƙari, kuma muna son har yanzu za mu riƙa gyarawa bisa kama abin da muka yi, ya bisa abin da muke zai wuce da. Tare muna nan muna ta ƙoƙari insha Allah.
Masu kallo, idan yanzu ne kuka fara kallon mu, ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin rinka samun sabbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora.
Aika kuɗi da kuzari da sauri, haɗa inganci mu cikin kwanciyar hankali.
Kamfanin Al'izza Transfer ne suka ɗauki nauyin kawo muku labaran sashen Hausa na wannan makon. Duka-duka a nan ne muka kawo ƙarshen abin da ya sawwaka a fuskar labaran sashen Hausa na wannan makon. A madadin sauran abokanan aiki na Almansur TV da suka taimaka shirin ya nasara, ni da na gabatar, Lismat Zabairu, nake cewa mu kasance lafiya. Almansur TV, hantsi leƙa gidan kowa.
Al'iza, transfert d'argent, ko ina Nijar, a cikin ƙasa, har da ƙasashen waje.